Me addu'a shine roƙo. To a nan yanzu kenan in na roƙi wani na yi me, na yi shirka kenan. Eh, ibada ta addu'a ta kasu kashi biyu. Idan kai wanda suka ya ta cika sharadi uku, to in ka cika sharadi uku nan ka roƙi wani wanda ba Allah ba, bai zama ibada ba, ya zama me al'adance ne haka. Sharadi na farko shine ya zama qadir, zai iya wannan abu, sai ka roƙe shi, zai iya baka wannan abin da ka roƙe shi. To wannan in ya cika sharadin nan shine sharadi na farko. Sai sharadi na biyu ya kasance mai hadir, yana gabanka, yana nan, kar ya zama yanzu kana roƙon wani, yanzu zai iya baka hula, wani zai iya baka hula dan uwanka, amma baka buga mar waya ba yau, kuma baya gabanka, amma yana can wani gari, kawai sai ka zo mai dan uwana ba ni hula, ba ni hula, kana nan kuma kana kira, ko kuma yana nan gari yana can gida amma kana roƙon sa ana. Waye yake jin roƙon mai roƙo a ko ina yake? Allah madaukakin sarki shi kadai. To yanzu da kake roƙon sa ba buga mar waya kai ba, ko baya gaban ka kana roƙon sa, kaga wannan kai shirka. Sai kuma sharadi na uku shine ne ya kasance yana raye. Kaga yana raye zai iya abun kuma yana gaban ka. In ma baya gaban ka, tunda yanzu an kawo waya sai ka buga mar waya, wane a wannan hulan nan da ka zo da ita nan ina so da Allah ka taimaka. To wannan sharadi uku in ka sun cika ya zama ba ibada ba, in ba su cika ba ya zama ibada. Dan haka yanzu duk wanda ya je roƙi wani, yanzu ka je ka roƙi wani wanda ba zai iya ba, misali kai a ne baka haihuwa, wani baya haihuwa, sai ya je shi kabarin wani, sai ya zo shi yana roƙonsa da Allah bani haihuwa. Kaga yanzu matakin farko tukunna haihuwa ba mai bayarwa sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Dan haka roƙonsa da kai bai isa baka haihuwa ba, to roƙon nan da kai ka roƙi abin da wani ba zai iya ba, to kai shirka. Sai na biyu.